'Ya tana kwaikwaya ne a wajen uwanta, saboda ita tana tare ne da uwarta, musamman ita 'ya mace. Tana kula da abin da duk mamanta take yi. Ko yara 'yan ƙanana mazajen ma ba sa fita ko'ina, suna tare ne da mamansu. Shi ya sa malaman tarbiyya suka ce in ka ga yaro a waje, to hoton uwarsa ne a cikin gida, ma'ana in ƙarya take yi, yaron zai ɗauki ƙarya. In zagi ne sana'anta, zai ɗauka. In ha'inci ta iya, zai yi. In sata take yi, in na ce sata, kar ki sha da mamakin cewa akwai waɗanda suke satan, ba wai sata haka ta fita ta ɗauki kayan wani ba, ko a kayan cikin gidan abin da take so wanda aka ce ba naka ba, ba hakkinka ba, idan ka ɗauka, meye sunan shi? Sunan shi sata.
Ko ka san yadda zaɓen uwa ta gari yake da matuƙar tasiri da amfani ga 'ya'yan da za ka aura? Zaɓen uwa ta gari yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu riƙa sa ido da idanun basira mu buɗe domin ganin wa za mu auro mu kawo a cikin gidajenmu mu ajiye. Ba don komai ba sai don tunanin tarbiyyar yaranka. So tarihi soyayya tana rufe idanuwa na a zaɓi macen da bata dace da rayuwarka ba. Hasali ma wani yana mai da hankali ga soyayya ne kawai, baya duba wace irin mace ce ya kamata ya aura, ko gidan da ya shiga zai nemi aure, ya gidan yake, ya tarbiyyar kuma mutanen gidan take. Shin uba ne yake da iko da jan ragamar gidan, ko kuwa mace ce take jan ragamar gidan? Waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu yi la'akari da su, domin ɗabi'a tana sata ɗabi'a, wato ɗabi'a tana naso. Haka zalika zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai, in ji zancen Hausa. Mu kasance masu buɗe idanuwanmu domin ganin wace mace ce za mu aura mu ajiye a gidanmu domin gudanar da rayuwa a kan tafarkin sunnar Manzon Allah, wato aure. A cikin wannan faifan bidiyo za ku ji yadda ɗabi'u na uwa suke tasiri ga 'ya'ya, hasali ma suke addaba tare da gurɓata rayuwar 'ya'ya idan ba a dace ba. Fatar Allah shi datar da mu mata na gari masu soyayya don Allah kuma masu tarbiyya da natsuwa da kamun kai, waɗanda suke da addini da tarbiyyantar da addini. Ku kasance tare da tashar Mai Biredi TV domin samun zafafan shiraruwanmu idan muka ɗora, domin samun ilmantuwa, nishaɗantuwa, faɗakarwa, haɗi da ban al'ajabi wasu lamuran da shiraruwan da za ku ga ban takaici a cikin al'amarin rayuwar yau. Tare da ni Ahmad M. Jalo daga tashar Mai Biredi TV. A sha kallo lafiya. Kada a manta a danna mana subscribing, a danna alamar ƙararrawa haɗi da liking domin samun zafafan shiraruwanmu na yau da kullum. A sha kallo lafiya.
Da kin san hakkin ɗanki ne kuwa, na rantse da Allah da baki yi sakaci a ce a kan wannan har yaro zai iya samun lalacewan tarbiyya kamar yadda shi malam ya yi bayani ba. Sannan na biyu daga cikin abubuwan da suke kawowa ƙarin lalacewar rikici da tarbiyyar yaranmu. Da iyayenmu muna zaune ne da su a cikin gidajenmu. Komi 'ya tana kwaikwaya ne a wajen uwanta, saboda ita tana tare ne da uwarta, musamman ita 'ya mace. Tana kula da abin da duk mamanta take yi. Ko yara 'yan ƙanana mazajen ma ba sa fita ko'ina, suna tare ne da mamansu. Shi ya sa malaman tarbiyya suka ce in ka ga yaro a waje, to hoton uwarsa ne a cikin gida, ma'ana in ƙarya take yi, yaron zai ɗauki ƙarya. In zagi ne sana'anta, zai ɗauka. In ha'inci ta iya, zai yi.
In sata take yi, in na ce sata, kar ki sha da mamakin cewa akwai waɗanda suke satan, ba wai sata haka ta fita ta ɗauki kayan wani ba, ko a kayan cikin gidan abin da take so wanda aka ce ba naka ba, ba hakkinka ba, idan ka ɗauka meye sunan shi? Kuma yana da tasiri a ɗan da kike bashi nono ko kike shayar da shi. Kamar yadda kika san yana da tasiri a lokacin da kike ba da nono, malamai sun gaya mana cewa ko ɗanki ne yake kike fushi, fushin nan da babansa kike yi, ko kuma a'a wani abu ne ya ɓata miki rai, saboda a rayuwa akwai abubuwan da kawai ranki zai ɓaci. Wata rana haka kawai zaki tashi ki ji zuciyanki babu wanda ya miki, ba wanda ya ce miki ƙala, amma sai ki ji wallahi zuciyanki duk ya dagule. Idan baki bi sharaɗin Allah ba, aka ce in kina zaune kina tsaye ki zauna, in kina zaune ki kwanta, in ba zai yiwu ba ki tashi ki alola, in ba zai yiwu ba ki tashi ki karanta wani abu na Alƙur'ani. Shaiɗan ne yake hura miki. To kuma a wannan lokacin aka ce kar ki yarda ki ba ma ɗanki nono a wannan lokacin da kike cikin baƙin ciki, sai ya zanto ɗa yana kuka, ke kuma kina kuka, shi kuma yana zuƙan nono kuma yana zuƙan wannan baƙin cikin da yake tare da ke. Suka ce wallahi in ba a maida hankali ba, da ke da mahaifin babu wanda zai more shi. To ke da mahaifi ba ku more shi ba, ina ga jama'an gari kuma? Kin ga kin kawo wa mutane duniya, kin daɗa kawo musu wani jagwal kenan a ciki.